Kundin Tsatsuba na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Babi na farko. A birnin Sin kimanin shekaru 140 bayan zamanin Sarki Fir'auna na Misra, an yi wani balaraban mutum wanda ake kira Ruziel. Asalin Ruziel mutumin Misra ne, amma yawon duniya ne ya kai shi birnin Sin. Shekarun Ruziel za su kai 85, kuma yana da wani hatsabibin ɗa guda ɗaya wanda ake kira Jafaru. Jafar yaro ne ɗan shekaru 12, ya kasance mai kunnen ƙashi domin baya jin bari, sannan ba shi da tsoro ko kaɗan. Batun ta'adi kuwa ko ɓera ya sallama masa. Daidai da daƙiƙa guda hannun Jafar baya zama kyam, ko yaushe a cikin buruntu yake. Bugu da ƙari, Jafar bai zama waje ɗaya. Tun safe sai yini yana yawo lungu-lungu, sako-sako a cikin birnin Sin, bai damu da yunwa ko kishirwa ba, muddin zai baiwa idanunsa abinci ta hanyar kalle-kallen abubuwan al'ajabi da ɗebe kewa. Kyan ɗaya gaji ubansa. Kamar yadda Jafar ke mutuwar son ganin ababen al'ajabi, haka mahaifinsa ya kasance. Domin ko bincike ya nuna cewa tun Ruziel na shekaru 9 a duniya yake bincike akan abubuwan al'ajabi waɗanda suka faru a duniya yana rubutawa, musamman abubuwan da suka shafi tsafi da jarunta da ɗaukaka. Ruziel ya kasance mai tafiye-tafiye ƙasa-ƙasa, yana ziyartar matsafa da sarakai suna bashi labarurruka, shi ko yana rubutawa yana ajewa. Lokacin da Ruziel ya samu shekaru 80 a duniya, sai ya tattaro labaran da ya rubuta ya shiga sake rubuta su a cikin wani katon littafi wanda aka yi bangonsa da katako da kuma jemammiyar fata. Shafukan cikinsa na takarda mai kauri ne guda 1000. Sai da Ruziel ya shafe kwana 1000 na mayar da tsohon rubutunsa cikin wannan sabon katon littafi mai inganci. A ranar da ya gama rubutun cikin dare ne, sulusainin dare kuwa, yana zaune a turakarsa shi kaɗai. Dama a wannan lokaci matarsa Zuhra ta samu shekara guda da rasuwa. Ɗansa Jafaru kuwa na can cikin wani ɗaki daban yana barci. Lokacin da Ruziel ya ga ya kammala wannan rubutu, sai farin ciki ya lulluɓe shi. Nan take miƙe tsaye da nufin ya ɗau littafin ya je ya ɓoye cikin akwatinsa. Miƙewarsa ke da wuya sai wata irin iska mai ƙarfi a bar firgitawa ta ratso cikin ɗakin. Saboda ƙarfinta sai tukwanen da ke ajiye a ɗakin suka rinka farfashewa. Kai komai dai da ke cikin ɗakin sai da ya tashi sama yana yawon iska, har shi kansa Ruziel ɗin. Ba zato ba tsammani kawai sai ya ga wani murgujejen aljani ya bayyana a gabansa cikin mummunar siffa. Al'amarin da ya mutukar tayar da hankalinsa ke da ya firgita. Idanunsa suka zazzaro. Aljanin ya kyalkyale da dariya sannan ya ce, "Haba baban hikima, ya zaka so mu aiki ka ki karasawa?" Jikin Ruziel na karkarwa ya duba aljanin ya ce, "Ya shugabana, me na rage a cikin rubutun wannan littafi? Ana gama komai." Aljanin ya daka masa tsawa wacce ta sa ya daɗa firgicewa har ya saki fitsari a wando. "Ƙarya kake baban hikima, domin ko baka rubuta sunan littafin ba wanda zai zamo abin ɗaukaka, abin tsoro ga duniya gaba ɗaya. Maza ka rubuta kundin tsatsuba a jikin bangon littafin nan." Ruziel ya sake duban aljanin cikin tsananin tsoro a karo na biyu ya ce, "Ya shugabana, ai alƙalami na ba zai iya rubutu ba akan bangon wannan littafi, domin ko na rufe bangon da jemammiyar fata ne." Ko da jin haka sai aljanin ya suro Ruziel da ɗan yatsansa guda, ya kuma yanki yatsar Ruziel da kaifin farcen hannunsa, jini ya fara zuba. Da ƙarfin tsiya aljanin ya dangwala ɗan yatsar Ruziel akan littafin har sai da ya rubuta sunan da jinin jikinsa kamar haka: kundin tsatsuba. Take jinin ya daskare akan littafin. Aljani ya ce, "Ya kai Ruziel, na umarce ka da ka kankare wannan suna ko ta wannan hali yanzu yanzu." Cikin biyayya da fargaba Ruziel ya sa faratan hannunsa da nufin kankare rubutun, amma sai abu ya faskara. Ko daga nan haka sai Ruziel ya je ya ɗauko wuƙa ya yi ta kankarar rubutu har tsawon lokaci. Rubutu dai ko ƙwarzanewa bai yi ba. Ruziel ya tuɓe rigarsa ya je ya ɗauko gatari ya ta sarar rubutun har sai da ya jike sharkaf da gumi, amma rubutun ya ƙi saruwa. Aljanin ya sake bushewa da dariya ya ce, "Tsaya haka ya Ruziel baban hikima. Ka sani cewa babu wani abin da zai iya kankare wannan rubutu a duniya, kuma wannan littafi ba zai yagu ba, kuma ba zai ƙonu ba. Ina horonka da kai masa maɓoya ta kirki.
Na rantse da gemun sarkin aljanu, daga yau duk wanda ya kuskure ya buɗe wannan littafin, to ya buɗe wa duniya ƙofofin masifu iri-iri guda 1000. Ko da jin haka sai zuciyar Ruziyal ta buga, yace har abada ba zan bari wani ya buɗe shi ba, ya shugabana. Shin zaka iya sanar da ni ko kai waye? Kuma menene hikimarka akan umartata da ɓoye wannan littafi? Aljanin ya bushe da dariya yace ba za ka sanni ba sai ranar da aka buɗe wannan littafi. Hikima ta kuwa akan ɓoye wannan littafi shine a cikin sa akwai sirrukan tsafi guda 1000, duk mahalukin da ya samu damar karanta su sai ya mulki duniya gaba ɗayanta. Kai kanka da ka rubuta su ai baka taɓa karanta su ba a lokaci guda. Aljanin na gama faɗin haka ya ɓace. Shi Kurzuyal sai ya ga abin kamar a mafarki, amma da ya tuna gargaɗin da aljanin ya masa sai ya miƙe zumbur ya kinkimi katin littafin ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai gaban wata tsohuwar rijiya da ke tsakar gidansa. Ita dai rijiyar zurfinta ya kai kamo 200, musamman Ruzel ya mata takala a cikinta ta shiga. A cikin rijiyar kuma ya gina wani ƙaramin ɗaki wanda babu mai shiga sai shi kaɗai. Ruzel ya shiga cikin rijiyar har ya isa wannan ɗaki, ya ajiye kundin tsatsuba sannan ya fito daga cikin rijiyar. Murfin wannan rijiya an yi shi ne da wani katon ƙarfe wanda ko da ƙarti 80 za su taru ba za su iya ɗaga shi ba. Nan Farziyal ya tsaya yana tunanin hanyar da zai bi ya rufe wannan rijiya, alhalin baya so jama'a su san da batun kundin tsatsuba. Bisa mamaki sai ga aljanin nan ya sake bayyana. Take sa dan yatsa guda ya ɗauki murfin ya aza bisa rijiyar sannan ya sake bacewa. Ruzel ya juya da nufin ya koma ɗakin sa ya kwanta, kawai sai ya arba da ɗansa tsaye a bakin ƙofa ya riƙe ƙugu yana murmushi. Ruzel ya dube shi cikin kaɗuwa ya ce, Jafar, me kake a cikin ɗakin nan? Har yanzu baka yi bacci ba. Jafar ya sake murmushi ya ce, Abba, duk abin da ya faru tsakaninka da wannan aljanin na gani kuma na ji. Na tabbatar maka da cewa sai na buɗe rijiyar nan na ɗauko kundin tsatsuba na karanta, ko dan ma na ga irin musifin da za su farko duniya. Jafar na gama faɗin haka sai Ruzel ya rugo gare shi da nufin ya kama shi ya sa masa mari ya ta tsaransa, saboda ya san halinsa, duk abin da yace zai yi sai ya yi shi, komai wahalarsa. Ko da Jafar ya fahimci nufin mahaifin nasa sai ya tsalle ya kama katangar gidan ya haura ya gudu. Shi Kurzuel sai ya zauna a ƙasa ya tagumi cikin tsananin fargaba. Nan ya shiga tunanin hanyar da zai bi ya yi gadin wannan rijiya, dan lalle Jafar zai dawo. Haka dai Ruzel ya kasance a cikin wannan hali har asuba ta yi, idanunsa garau babu alamun bacci. Yayin da ya ga bacci ya kaurace masa sai ya miƙe tsaye hau kai kawo, zuciyarsa na ta sake-sake. Kai a wannan rana dai ko ruwa bai sha ba balle ci abinci. Kirjinsa sai dukan uku uku yake saboda tsananin fargabar yadda zai iya kare kundin tsatsuba. Tabbas ya san irin hatsabibancin Jafaru, ko ta yaya sai ya shammace shi ya shiga cikin wannan rijiya ya sace kundin. Sannan sannan har magriba ta doso bai yanke shawara abin da ya kamace shi ba. Kwatsam sai ga aljanin nan ya sake bayyana a karo na uku. Suna hada ido Ruzel ya zube ƙasa yana tuba ya ce, ka gafarce ni ya shugabana. Hakika ba zan iya kare kundin tsatsuba ba. Ina roƙonka da ka ɗauke shi ka tafi da shi. Yayin da aljanin ya ji wannan batu sai ya kyalkyale da dariya a lokaci guda kuma ya turbine fuska ya ce, ai komai da ka sani na duniya yana da mahallinsa. Nan ne usulin kundin tsatsuba. Babu inda za a ajiye shi ya zauna cikin kwanciyar hankali da kyakkyawan tsaro sai nan ɗin. Ka kwantar da hankalinka ya Ruzel. Yanzu nan zan yi wa kundin tsatsuba mukulli wanda ba zai taɓa buɗuwa ba face da wata kuba da ake kira Muftahu Zarbi. Ka yi sani cewa ya kai Ruzel, ita dai Muftahu Zarbi wata kuba ce mai joni uku, ma'ana ana iya raba ta gida uku, ba za ta taɓa yin aiki ba muddin babu gida guda daga cikin ukun nan. Gida na farko shine kai wanda aka kera shi daga yakutu. Gida na biyu shine baki wanda aka kera daga karfan shuɗin jauhar. Gida na uku shine tsakiyar kubar, wato gangar jikinta, wanda aka yi daga karfan zabarjadi ruwan ɗorawa. Kai sani cewa bayan na sanya wannan kuba na kulle kundin tsatsuba, zan tafi da ita kubar na kasa ta zuwa wurare uku inda babu wani mahaluki da ya isa ya je wajen ya ɗauko. Waɗannan wurare su ne bangwayen ƙarshen duniya na ɓangaren gabas, kudu da arewa. Kai sani cewa zan ɗauki kan wannan kubar na kai shi bangon da ke gabas, sannan na ɗauki bakin kubar na kai bangon kudu, ita ku tsakiyar kubar zan kai ta can bangon arewa ne. Ya kai Ruzel, Daga nan birnin Sin zuwa waɗannan bangwaye uku tafiya ce ta shekaru 50,000 50,000, ma'ana kafin ka je kowane bango sai ka shafe shekara 50 kana tafiya. Ni kaɗai ne aljanin da zan iya zuwa waɗannan wurare a cikin kwana 50 50. Yayin da Ruzel ya ji wannan batu sai murna ta kama shi. Fuskarsa ta cika da murmushi ya ce, ya shugabana, ina roƙonka da ka hanzarta aiwatar da wannan shiri, domin ni dama tun jiya da ka tafi ka bar ni ban rintsa ba saboda tsananin tsoron ɗana Jafaru. A cikin sauri aljanin ya tari numfashin Ruzel ya ce, na san duk abin da ya fara tsakanin ku, ba sai ka faɗa min ba. Kai sani ya kai ma abocin hikima, ni na fi ka tashin hankali idan har wannan yaro ya samu damar buɗe wannan littafi, domin shugabana ba zai bar ni da rai ba. Kai ko wane ne wannan shugaba naka wanda har ya kasa ajiye kundin tsatsuba a mahallinsa ya bar shi a hannun matsoraci kamata? Aljani ya takarkare ya bushe da wata mahaukaciyar dariya wadda ta sa gaba ɗaya gashin jikin Ruzel ya mimmiƙe tsaye saboda tsananin razana. Aljanin ya ce, sanin shugabana daidai yake da neman kunci da azaba da bala'in da ba shi da ƙarshe. Da sanin shugabana gara kullum a rinka yi maka azaba kala dubu iya tsawon rayuwarka. Kai ne fa ba surutu na zoyi ba, ba nuri ka gani. Kafin Ruzel ya yi wani yunkuri tuna aljanin ya nuna murfin rijiyar nan da hannu, kawai sai ya buɗe da kansa. Take sai ga kundin tsatsuba ya fito daga ciki ya zo ya dara a hannunsa. Aljanin ya zaro kubar Muftahu Zarbil daga cikin aljihun rigarsa ya caka tsakiyar littafin. Kubar ta nutse ciki ta fitar da ƙofa mai siffarta, ta bullo ƙarshen bangon, sannan ya murɗa ta ta kulle ya zare. Ko da yin haka sai ya miƙa Ruzel kundin ya ce, jarraba buɗe mu gani. Ruzel ya kama bangon littafin biyu ya ja da nufin ya buɗe, sai ya ji kamar an liƙe shi ne da kafin ƙusoshi. Ruzel ya iya ƙoƙarin sa ya kasa buɗe littafin, sai ya dubi aljanin cikin gazawa ya ce, ya shugabana, na rantse da girman iyayena in duniya za ta taru wannan littafin ba zai buɗe ba. Sa'ad da aljanin ya ji haka sai ya kyalkyale da dariya, sannan ya karya kubar Muftahu Zarbil gida uku ya ce, yanzu zan tafi na ida aiki na. Ya kai ma abocin hikima, ina umartarka da ka mayar da kundin tsatsuba cikin waccan rijiyar, kuma kar ka samu damuwa ko da ɗanka ya samu damar sace shi, domin har abada ba zai iya ɗauko waɗannan sassan kubar ba a inda zan je na ɓoye su. Ruzel ya ce, an gama ya shugabana, amma ina roƙonka a karo na biyu da ka sanar da ni sunanka da na shugabanka. Maimakon aljani ya ce wani abu sai sake bushewa da dariya ya ce, idan har zaka ji amsar wannan tambaya sai idan har ɗanka Jafar ya samu nasara haɗa wannan kuba ta Muftahu Zarbil tare da mallakarta da kuma mallakar kundin tsatsuba, to a sannan ne zaka san ni ka san shugabana. Yana gama faɗin haka ya ɓace. Shi Kurziel bai san sa'ad da ya tuntsire da dariyar farin ciki ba, dan shi a zatansa ya rabu da tashin hankali kenan har abada. Abinda bai sani ba shine yanzu ne ma zai shiga mugun tashin hankalin da bai taba shiga irinsa ba a rayuwarsa. Al'amarin Jafar kuwa tun sa'ad da ya gudu sai ya tafi cikin wani sako inda babu mai ganin sa, ya fito da madubinsa na tsafi ya fara bincike akan hanyar da zai bi ya samu damar sato kundin tsatsuba cikin wannan rijiya ta mahaifinsa. Sai da ya shafe sa'a guda cur yana wannan bincike amma bai samu nasara ba. Daga bisani sai ya gano cewa babu mai iya taimakonsa bisa wannan al'amari face Yalisa. Yalisa wata karamar yarinya ce kyakkyawar gaske, 'yan shekaru 11, kuma ya ce ga shugaban bokayen birnin Sin wanda ake wa lakabi da Boka Jinshan. Tsakanin Yalisa da Jafar ba a ga maciji, domin duk sa'ar da suka gamu sai ta azabtar da shi ta hanyar amfani da ƙarfin tsafi. Wani lokacin takan ɗaga shi sama ta yi ta hajijiya da shi har sai ya fita daga hayyacinsa, ita kuwa tana mai kyalkyala dariya, ko kuma ta yi ta zane shi da bulala tsafi mai bacewa har sai ya ce ya tuba ya bi ta, sannan take ƙyale shi. Wani lokacin kuma sai ta mai da shi jakinta ta hau kansa yana tafiya da ita cikin rarrafe. Kai wani lokacin ma sai ta ɗora masa igiya a wuya ta riƙa jansa tana cewa ga karanta. Wulakanci da iri-iri babu wanda ba ta yi masa ba. Saboda bakin cikin haka ne Jafar ya shiga bin bokaye don ya samu sirrin da zai rama abin da Elisa ke masa, amma kullun a banza, domin har yau bai samu sirrin da ya fi nata ƙarfi ba. Gabar Jafar da Elisa ta samo asali ne wata rana da suka taɓa haɗuwa a gindin wata rijiya don shan ruwa. A wannan lokaci ruwan sha yayi karanci sosai a birnin Sin sakamakon wani mummunan yaƙi da aka yi. A A lokacin Elisa ta ɗebo ruwa da kyar ta cika tulunta, sai ga Jafar ya zo. Ko da zuwan sa ya dube ta, ya tabbatar ya fi ta ƙarfi, sai ƙwace tulun ya mangare ta faɗi ƙasa. Kawai sai ya juya da nufin ya tafi abinsa. Ba zato sai ga tulun ya bar hannunsa ya dawo gare ta. Duk da cewar yayi mamakin faruwa hakan, sai ya juya fusace ya dubi Elisa ya ce, au, rashin kunyar taku ta ƴaƴan bokaye har ta zo kaina, to yau zan yi maganin ki yadda har abada ba za ki sake rena wani ba. Kawai sai Jafar ya tunkare ta, ya ɗaga hannu da nufin ya shara mata mari. Wai an ce rashin sani ya fi dare duhu. Inda Jafar ya san abin da zai biyo baya, da bai yi nufin hakan ba. Ko da ya je dab da ita, sai hannunsa ya kage ya kasa motsa shi. Jafar ya iya ƙoƙarinsa don ya motsa hannun, amma abu ya faskara. Ba zato kuma sai hau marin kansa da kansa har sai da ya mari kuncinsa sau 40. Bai san sa'ad da idanunsa suka ciko da kwalla ba, ya fara kuka. Ita kuwa Elisa sai ta bushe da dariya har ta faɗi ƙasa. Daga can sai ta dubi Jafar ta ce, daga yau mun kulla gaba ni da kai har abada. Za ka san cewa ka taɓo tsuliyar dodo. Na rantsi da gemun mahaifina, duk sa'ad da na haɗu da kai sai na wahalar da kai. Tana gama faɗin hakan ta dafa tulunta ta ɓace. Jafar ya neme ta sama da ƙasa ya rasa. Wannan al'amari ya faru ne wata 6 baya. Tun daga wannan lokaci kawo yanzu Elisa bata fasa wahalar da Jafar ba. Kai a kullum idan za su haɗu sau 10 sai ta azabtar da shi sau 10. Sai da ta kai cewa tun Jafar na jin tsoron Elisa har ma ya daina, domin yakan ce da ita, ai yanzu na yi sabo da azabanki kamar yadda ake sabo da cin abinci sau 3 a rana. Idan ta ji hakan sai ta dariya ta ce, haƙiƙa ka faɗi gaskiya, tun da gashi yanzu duk wahalar da zan baka baka yin kuka. To ka sani na yi alƙawari ba zan daina wahalshe ka ba sai ranar da kai abin al'ajabin da ya burge ni. Ni ko in dai ina raye sai na yi abin al'ajabin da ko mahaifinki bai sai ya yi shi ba. Jafar ya faɗa cikin gadara da ƙarfin zuciya. Bayan ya yi dogon tunani bisa abubuwan da suka faru a baya tsakaninsa da Elisa, kuma ya danganta al'amarin da neman taimakonta bisa samun damar ɗauko kundin tsatsuba, sai ya ga al'amarin ba zai yi ba. Nan take hankalinsa ya tashi, ya rasa abin da ke masa daɗi. Bayan shuɗewar 'yan sa'o'i yana sake-sake a zuciyarsa, sai ya yanke shawarar tunkarar gidan Boka Jinshan don ya sadu da Elisa. Ya raya a ransa cewa a rashin tayyi akan ba araha, babu mamaki Elisa ta amince da bukatarsa. Kawai sai ya tashi ya nufi gidan Boka Jinshan gadan-gadan. Bayan yar gajeriyar tafiya ta kimanin dakika 500, sai gashi ya iso gaban wani tafkeken gida wanda aka yi masa rufi da koren ƙarfe. Ginin gidan gaba ɗaya an yi shi ne da tubalin jauhar. Kofar gidan kuwa an yi ta ne da wani bakin narkakan ƙarfe mai kauri da nauyin gaske. A tsaitsaye a ƙofar gidan wasu dakaru ne kimanin su 100 sanye cikin jajayen tufafi. Kowannen su na sakalar da zabgegiyar takobi a kugunsa, a kansa akwai gajeren koren rawani, kafafuwansu na rufe cikin wani bakin takalmi mara nauyi. Yayin da Jafar ya tunkari ƙofar shiga kai tsaye, sai ɗayan su ya sha gaban sa ya ce, kai yaro, wane ne kai har da zaka nufi cikin wannan gida mai albarka? Kafin Jafar ya buɗe baki ya ce wani abu, sai ga wata akuta bayyana. Ko da ganinta sai gaba ɗaya dakarun nan suka yi sujada a gare ta. Akun ko duban su bata yi ba, sai ta dubi Jafar ta kyalkyale da dariya. Cikin abin da bai wuce dakika guda ba, ta furzo wata siririyar igiya daga cikin bakinta. Kaurin igiyar bai wuce nazarin ɗinki ba. Take wannan igiyar ta kanan ɗauyen Jafar ta shaƙe shi. Nan take idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Ita kuwa akun sai ta ci gaba da dariya tana mai cewa, kai mara kunya, yau kuma rabon wahala ne yasa ka biyo ni har gida? Lalle kuwa yau zan ɗanɗana maka azabar da baka taɓa shan irin ta ba. Jafar ya ɗaga hannunsa da kyar da nufin ya mata nuni cewa akwai abin da ya kawo shi, amma ko kaɗan bata fahimce shi ba. Kawai sai igiyar ta rinka ɗaga shi sama tana fyaɗa shi da ƙasa, sai da ta yi masa kaye 20. A wannan lokaci tuna Jafar ya suma. Ko daga nan haka sai akun ta rikide ta zama Elisa. Elisa ta zo kan Jafar ta tsaya tana dubansa cikin murmushin mugunta. Nan take ta buga tafin hannayenta biyu, sai ga ruwa na zuba kan Jafaru. Ko da saukar ruwan a fuskarsa sai ya farfado, suka yi ido biyu. Har ta yunkura za ta tafku wuyansa, sai wuf ya riƙe hannunta ya ce, dakata Elisa, yau na zo miki da wani babban al'amari ne. Cikin tsananin mamaki ta dube shi tace, faɗa abin da ke tafa da kai, dan ina da uzuri a gabana. Shin kina da labarin wani littafi da ake kira kundin tsatsuba?
Ko da jin haka sai Elisa ta ja da baya tsorata ta ce, kai, ina ka ji wannan suna? Alhalin abba na ya gaya min cewa duk duniya babu wanda ya isa ya san komai akan kundin tsatsuba face wasu aljanu boyayyu waɗanda har yanzu an kasa gano ko su waye. Jafar ya murmushi ce, to tsaya ki ji. Kundin tsatsuba na cikin gidanmu a cikin wata tsohon rijiya ƙarƙashin tsaron mahaifina. Na zo ne ki taimake ni mu ɗauko shi domin ni ba zan iya ba. Sa'ad da Elisa ta ji wannan batu sai ta kyalkyale da dariya ta ce, hala ka haukace ne ko? Ƙarya kake. Abbanka bai isa ya mallaki kundin tsatsuba. Ka sani cewa a duniya yanzu babu wani boka da ya fi mahaifina shi umanci, to shi kansa ya kasa mallakar kundin tsatsuba domin ya ce duk wanda ya same shi tamkar ya samu duniya gaba ɗaya ne da abin da ke cikinta. Jafar ya murmushi ya ce, ke Lisa, ki sani cewa waɗannan aljanu da ba a san su ba su ne suka baiwa mahaifina ajiyar kundin tsatsuba. Ni ɗin nan na ga ɗaya daga cikin su, idan kina shakka ki bincike a cikin madubin tsafinki. Sa'ad da Elisa ta ji haka sai ta yi shiru tana kallon Jafar kawai cikin waswasi. Daga can sai ta sa hannu a cikin aljihun rigarta ta fito da wani madubin tsafinta wanda aka yi shi da zunzurutun ɗanyen gwal wanda girmansa bai wuce faɗin tafin hannu ba. Ko da ta wata 'yar tsatsuba sai ga hoton duk abubuwan da suka faru tsakanin Ruziel da aljannin nan tun daga lokacin da aljannin ya umarci Ruziel da rubuta sunan littafin kawo zuwa sa'ad da ya sa kuban nan ta Muftahu Zarbil ya kulle shi. Sai dai wani abin mamaki shine Elisa ba ta iya ganin siffar wannan aljani sosai. Idanunta suna ganin sa ne dishi-dishi, ma'ana ba za ta iya tantance siffofinsa ba. Ko da ta kare kallon sai ta cika da mamaki, ta dubi Jafar ta ce, lalle kam yau ka zo min da babban al'amari abin al'ajabi. Tunda haka ne sai ki cire min takunkumin azaba daga yau, Jafar ya faɗa cikin murna da murmushi. Elisa ta mai masa da martanin murmushin ta ce, na amince, kuma ka sani lalle a daren yau za mu ɗauko kundin tsatsuba, sai dai ban san yadda za mu yi ba dangane da batun ɗauko sassan kubar Muftahu Zarb. Ina ganin dole sai mun furta wannan al'amari ga mahaifina, amma ina tsoron yin haka dan kada ya mana fin ƙarfi ya raba mu da kundin tsatsuba. Yayin da Jafar ya ji haka sai ce, kin ga masu iya magana sun ce samu ya fi iyawa. Mu fara mallakar wannan littafi, in ya so daga baya sai mu yi binciken yadda za mu iya buɗe shi. Elisa ta ce, ƙwarai ka zo da shawara mai kyau ya kai abokina. To kai sani cewa daga yau ka zama abokin shawara ba na faɗa ba. Nan take ta miƙa masa hannu tana mai murmushi, shi ma ya miƙa mata nasa hannun, suka gaisa a karo na farko tun haɗuwarsu da juna. Lalle ba zan taɓa mantawa da yau ba, ranar da ni da ke muka yi musaba. Elisa ta dariya ta ce, ni kaina wannan ranar ta shiga cikin kundin tarihin rayuwata, ba zan mance da ita ba. Kafin Jafar ya ƙara faɗin wani abu sai ta ja shi zuwa cikin wannan babban gida. Su kuma masu tsaron ƙofar sai suka buɗe musu cikin biyayya. Jafar da Elisa suka kutsa kai ciki suna riƙe da hannun juna suna annashuwa, kai ka ce sun daɗe suna zumunci da abokantaka tsawon shekaru. Wannan shine abin da ya faru tsakanin hatsabibin yaro da hatsabibiyar yarinya, wato Jafaru ɗan Ruziel ma'abocin hikima da kuma Elisa yar boka Jinshan, shugaban bokayen birnin Sin. A can wani ɓangare na kudancin duniya kuwa akwai wata ƙasa da ake kira Laharim. Laharim babban birni ne wanda ya tara manyan attajirai da sarakai da bokaye. Sarkin wannan ƙasa ya rasu ya bar ya mace guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa 'yan shekaru 18, wadda masana binciken tarihi suka tabbatar da cewa a duniya babu wata kyakkyawa kamar ta a wannan zamani. Ita dai wannan budurwa ana kiranta da suna Sima. Sima ta hau karagar mulki tun tana da shekaru 7 a duniya. Tun daga wannan lokaci kawo yanzu ita ke mulkin ƙasar Laharim. Tana da waziri wani guntun wada wanda tsawonsa bai wuce kamo biyu ba, ana kiransa Kaddaro. Duk abin da Gimbiya Sima za ta yi sai ta yi shawara da Kaddaro, kuma duk inda za ta tana tare da shi. Ta amince da shi matuƙa domin ta gaje shi ne a wajen kakanta, ma'ana Kaddaro ne wazirin mahaifin ubanta tun asali. A halin yanzu shekarun Kaddaro sun kai 122, amma idan ka dubi fuskarsa sai kai zaton yaro ne ɗan shekara 10, ba dan siffar gaɓoɓin jikinsa ba sai ka ce yaro. Yana da baiwa ta rashin gashi da yanayin tsufa.
Kuma har yanzu ya kasance ƙaƙƙarfa ga ƙoshin lafiya. A tarihin rayuwarsa bai taɓa rashin lafiya ba, ko da ku ciwon kai ne. Wata rana da sassafe Gimbiya Sima ta aika aka kira Kaddaru. Da yake ba a yi masa iso gare ta, sai ya wuce zuwa cikin ƙuryar turakarta, inda ya iske ta a cikin bahon wanka mai cike da kumfar sabulu, kuyangi na cuɗa ta. Ko da ya ganta cikin wannan hali sai sun kuyar da kansa kas, cikin sauri ya ce, kai cona da cin amanar gidan nan, lalle ba zan iya kallon tsiraicinki ba. Ranki ya daɗe, ki gafarce ni, ban san zan riske ki a wannan hali ba, da ban shigo ba. Ko da jin haka sai Sima ta yi murmushi ta ce, ya kai Kaddari, kai sani cewa ban kira ka nan ba sai dan idanunka su ga kyakkyawar surar jikina a bisa wani dalili guda ɗaya. Dan haka ina umartarka ka ɗago kanka ka dube ni sama da ƙasa, ka kare min kallo tsaf. Bayan haka zan yi maka wata tambaya wadda yanzu take zaka bani amsar ta. Na rantse da kabarin mahaifina, idan ka ki bin umarni na zan kashe kaina kuma na ɗora alhakin raina a kanka. Ka yi sani cewa tuni na gama shirya komai tare da waɗannan kuyangi. Sima na gama faɗin haka sai Kaddari ya ga wasu kuyangi su 11 sun furfuto daga inda suka ɓoye, sun kukkulle ƙofofin fita daga wannan turaka guda 11. Cikin tsananin razana Kaddari ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Sima, jikinsa na karkarwa. A wannan lokaci ta miƙe tsaye daga cikin bahon wanka, kumfar sabulu na mammanna a jikinta. Take wata kuyanga ta sa wani kyakkyawan farin kyalle ta goge kumfar gaba ɗaya. Nan fasurar jikin Sima ta bayyana ƙarara a fili. Ta kasance tumbur babu wani hijabi. Gashin kanta baki sidik mai kyalkyali ya zuba har ƙasan marata. Cikinta a shafe yake kamar bata taɓa cin komai ba. Ƙugunta kuwa a tsoke yake, daga baya ya fashe yayi doro kamar a ɗora kofin lemo akai ya zauna. Fatar jikinta ja ce sumul sumul, ko ɗigon ƙwarzane guda babu a ko'ina. Tana da siririn wuya kamar na barewa. Sima doguwa ce mai madaidaicin kaurin jiki, tana da manya-manyan cinyoyi da zarazaran 'yan yatsun hannu da ƙafa. Batun ido, hanci da baki kuwa kamar ƙwararren mai zane ne ya zana su bisa takarda daidai yadda ake buƙata. Idan ta yi murmushi, mutum na iya jin kamar an zare masa cutar ajali wadda aka sha fama shekara da shekaru. Yayin da Waziri Kaddari ya arba da wannan kyakkyawar sura, sai ja dogon goron numfashi ya ce, ranki daɗe, na rantse da girman abin bautan mu, ban taɓa ganin wani abu mai kyau ba a doron ƙasa tamkar ki. Inda na san haka kike, da tuni na mutu wajen neman kyakkyawan mijin da ya dace da ke, domin sai na kawo miki wanda babu mai kyawun sa a duniya. Ko da jin wannan lafazi sai Sima ta kyalkyale da dariya ta ce, ka fara hawa kan turbar da nake so. Ya kai Kaddari, kai sani cewa a rayuwata ta duniya babu abin da nake so face tafiye-tafiye don ganin abubuwan al'ajabi da ke cikin duniya. Ka sani cewa ina da kyau, mulki da dukiya, babu abin da na nema na rasa face abokin rayuwa wanda ya dace da ni. Ni Sima na rantse da darajar tsafin da na gada a wajen iyaye da kakanni, ba zan auri wani ɗa namiji ba face wanda ya fi ni kyau, mulki da dukiya. Na yi bincike a cikin madubin tsafi na, na gane cewa akwai wani littafi da ake kira kundin tsatsuba. Shi wannan littafi ya ƙunshi manyan abubuwan al'ajabi guda 1000. Lalle idan na mallake shi, na samu ikon karanta shi, zan yi ɗaukakar da babu wani mahaluki da ya taɓa yi, walau yanzu ko da ko nan gaba. Na yi iya ƙoƙari na akan na gano inda wannan littafi yake, na kasa. Ya kai Kaddari, kai sani cewa bincike na ya nuna min cewa ba zan taɓa haɗuwa da namijin da zai dace da ni ba har sai na karanta wani shafi daga cikin shafukan kundin tsatsuba. Yanzu ina neman shawara gare ka. Lokacin da Gimbiya Sima ta zo na zancanta, sai hankalin Kaddari ya dugunzuma ya kasa cewa komai, ya shiru yana tunani. Wata kuyanga ta zo da wani babban shuɗin mayafi ta lulluɓa Sima. Sima ta matsa kusa da Kaddaru, ta kai hannu don dafa kafaɗinsa, sai ya sauri ya matsa baya. Cikin firgici ta dube shi tace, lafiya, me ya faru gare ka? Kaddari ya nufa sa ya ce, ranki daɗe, ai ina kishi ne a ce wannan hannu naki ya taɓa jikin wani ɗa namijin da bai dace da ke ba. Na rantse da darajar gidana, iya sani na tun daga ranar da mahaifiyarki ta haife ki kawo yanzu namiji bai taɓa taɓa ki ba, har shi kansa mahaifin naki kuwa shine da kansa ya kafa dokar duk namijin da ya taɓa jikinki a sare kansa. Ba dan komai ya sa wannan doka ba sai dan ganin tsananin kyawunki. Har yau wannan doka na aiki kuma muna kiyayewa da ita.
Sima ta murmushi tace, to na ji batunka, zauna ka saurari nawa. Kaddari ya zauna nesa kaɗan da ya tayi sunkui da kai ƙas yana mai sauraro cikin biyayya. Abinda nake so da kai shine kai kai ni wajen bokan da yafi kowanne boka isa a ƙasar nan, domin ya bincika min inda kundin tsatsuba yake, kuma ya taimaka min na isa wajen har na mallake shi. Yayin da Kaddari ya ji haka sai ya ƙara yin shiru tsawon ɗan daƙiƙu kaɗan, sannan ya ɗago kai ya dubi Sima ya ce, ranki daɗe, ai kaf ƙasar nan babu wanda zai iya wannan aiki face Boka Sulbaini Ibn Barzuk. Ki sani cewa a halin yanzu yana can jejin Falwas, ya shiga kogon Ruhim don yin doguwar halwar tsafi ta kwana 41 saboda wata muhimmiyar buƙata tasa. Ina jin tsoron mu je mu katse masa aiki, fushinsa ya tabbata a kaina. Yayin da Gimbiya Sima ta ji haka sai ta daka Kaddar tsawa ta ce, kai waziri, ai sawun giwa ya take na raƙumi, buƙatarsa ce a saman tamu ko ko tamu ce a saman tasa? Ashe ba ni ke mulkin ƙasar Laharin ba? Duk mahalukin da ke zaune a wannan ƙasa yana ƙarƙashin iko na ne. Lalle Boka Sulbaini bawan mu ne, ubansa ma yayi bauta a gidan nan, dole ne ya bi umarnin mu. Haka yake ranki daɗe, zancen ki dutse ne, ki yafe ni. Da jin haka sai Gimbiya Sima ta murmushi tace, ya kai Kaddaro, na umarce ka da ka hanzarta komawa gida dan kai sallama da iyalanka, ka dawo nan bayan magariba. Yau ɗin nan za mu tafi jejin Falwas don mu sadu da Boka Sulbaini. Cikin biyayya Kaddari ya sujada ga Sima ya ce, an gama ranki daɗe. Nan da na ya fice daga wannan turaka, zuciyarsa cike da damuwa domin bai san abin da ka iya faruwa ba ga rayuwarsa. Tabbas ya san cewa Gimbiya ta tsokano al'amarin da ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ya taɓa jin labarin kundin tsatsuba a wajen Boka Sulbaini, kuma ya gaya masa cewa babu wanda ya san inda yake balle a san wanda ke da mallakinsa. A can birnin Sunkwa, cikin sulusainin dare, Ruzel na kwance cikin ɗakinsa yana barci, kawai sai ya farka a firgice sakamakon wata irin ƙara da ya ji mai kama da sauka a rado. Nan take miƙe zumbur ya ruga zuwa ga tagar ɗakin ya buɗe ta da sauri. Tartsatsin hasken tsawa ne ya bugi fuskarsa, ya ja da baya tsorace. Cikin ƙarfin hali ya ƙara leƙawa waje. Wannan karan bai ga tsawar ba, sai a can nesa kaɗan yake hango kyallinta. Ruzel ya dubi sararin samaniya da kyau, ya ga babu ko alama hadari, sai kirjinsa ya fara dakan uku uku dan ya tabbatar ba lafiya ba. Take zuciyarsa ta fara waswasan, shin anya ko ba aljannin nan ba ne ya sake dawowa? Tabbas daga ɓangaren rijiyar nan mai ɗauke da kundin tsatsuba yake hango kyallin walƙiyar. Ba tare da bata lokaci ba Ruzel ya ɗauki rigarsa ya sa, sannan ya buɗe ƙofa ya nufi tsakar gida gadan-gadan. Da zuwansa bakin rijiyar sai ya iske an ɗauke wannan katon murfin nata an ajiye shi a gefe guda. Cikin tsananin tsoro Ruzel ya leka cikin rijiyar, yin haka ke da wuya ya ji wani abu ya fita burgu ya doke kansa, sai ga Ruzel ya tsalle sama ya faɗo ƙasa tim. Ko da ya dago kai sama sai ya arba da shi, ba wani ba ne face ɗansa Jafaru bisa wani aljani mai siffar tsuntsu, hannayensa biyu na rungume da littafin kundin tsatsuba a kirjinsa. Ko da suka yi arba sai Jafar ya murmushi ga Ruzel ya ce, ya kai abba na, ai daman na gaya maka cewa sai na ɗauko wannan littafin, to gashi kuwa lalle rana ba ta ƙarya. Cikin tsoro da matuƙar mamaki da damuwa Ruzel ya miƙe tsaye ce, ya kai ɗana, ka rufa min asiri, ka rufa kanka kamar yadda wannan littafi inda yake. Idan ku kaki za ka tsokano masifar da ajali ya fi ta daɗi. Ko da jan haka sai Jafar ya bushe da dariya ya ce, haba abba na, ka manta ko ni waye? Ni ne fa Hatsabibi uban Hatsabibai, ni ne likitan kasada mai binciko bala'i, ni ne guguwar fitina mai tada duniya tsaye. Ni dai buri na bana so a zauna lafiya, ni da tsoro mun raba gari, da a bani labari gara ni na bayar. Abba ka yi haƙuri, ni kam na yi gaba sai wata rana, idan da rabon mu sake saduwa zan dawo gida, idan kuma babu shi kenan, wannan gani ya zamo na ƙarshe a tsakaninmu. Jafar na gama faɗin haka ya zunguri cikin aljanin da kafafunsa kawai, sai aljanin ya ƙara yin sama ya luluka cikin gajimare. Shi Kwarzuel sai ya daga kai sama yana mai kallon sa cikin tsananin fargaba da damuwa. Hawayen takeici ya zubo masa ya ce a ransa, duk da dai Jafar ne ɗana kaɗai a duniya, da shi gara babu, domin gashi yanzu ya janyo min masifar da babu wanda ya isa ya kare. Tafiyar daƙiƙa 60 suka yi a sararin samaniya suka iso wani jeji da ke bayan gari. Aljanin ya sako ƙasa gaban wani kogon dutse. Saukar suke da wuya ya lesa ta fito daga cikin kogon.
Ko da ta ga kundin tsatsuba a hannun Jafaru, sai fuskarta ta cika da annuri. Ta dubi wannan aljani da ya kawo Jafar ta ce, an gaishe ka ya Gulzum, yau ka yi aiki mai girma. Cikin fara'a ta karɓi kundin tsatsuba ta dube shi da kyau duba na nutsuwa, sannan ta gyaɗa kai ta ce, barkanmu da samun wannan littafi. Yanzu sai ku biyo ni zuwa cikin kogon nan don mu zauna mu yi binciken hanyar da za mu bi mu samu kubar da za ta buɗe shi. Tana gama faɗin haka ta juya ta nufi cikin kogon. Jafar da Gulzum suka bi ta a baya. Bayan yar gajeriyar tafiya ne a cikin kogon suka iso wani fili mai faɗin gaske wanda aka ƙawata shi da ginin lu'ulu'u. Wajen a haskake yake da wani irin haske wanda ido bai isa ya ga ta inda ya samu ba. Wajen ya kasance wata ƴar ƙaramar fada ce, amma babu komai a wajen sai tarkacen kayan tsatsuba iri-iri. Babban abin da ya baiwa Jafar mamaki shine farko sa'ad da za su shiga cikin wannan kogo yana ta laliban wajen kai kace fiye da shekaru 40 baya ba wata halitta da ta shiga wajen. Ko da suka tunkari wajen sai yana ta yaye da kanta kamar labule ta ba su wuri suka wuce. Suna wucewa sai ta dawo ta rufe hanya. Kai tsaye Lisa ta wuce cikin wannan kogo zuwa gaban wani dogon tebur kuma faffada na bakin ƙarfe mai ɗauke da kayan tarkacen tsafi iri-iri. Da zuwa sai Elisa ta aje kundin tsatsuba bisa wannan tebur. Jafar da Gulzum suka tsaya a bayan Elisa suna kallon abin da zai faru. Elisa ta rufe idanunta ta dora hannayenta biyu bisa wani dutsen tsafi ta fara surutai irin na tsafi. Bayan kamar dakika 320 sai ga wata karamar guguwa ta bayyana akan wannan tebur tana katantama. Jim kaɗan sai guguwa ta rikide ta zama wani siririn aljani wanda kaurin jikinsa bai wuce na silin kara ba. Dogo ne zankalele kamar igiya domin kansa na taɓo dutsen saman kogon nan. Elisa ta dube shi tace, ya kai Lubumas, mai ka sani dangane da wannan littafin? Ta yaya za mu iya samo kubar Miftahu Zarbi mu buɗe shi? Ko da jin wannan tambaya sai Lubumas ya kwalla ihu ya tsalle ya rintuma da ƙasa, sannan ya ɗago kai cikin damuwa ya dubi Elisa ya ce, kai cona ya shugabata, ki sani cewa yau kin yi min tambayar da nake tsoron amsawa. Duk duniya babu wata kuba da za ta iya buɗe kundin tsatsuba face Miftahu Zarbi. Ita kuma Miftahu Zarbi kuba ce da aka gina daga sassa uku. Kowanne sashe guda an tafi da shi zuwa bangon ƙarshen duniya, ɓangaren gabas, kudu da arewa. Yau saura kwana 40 cif sashen ƙarshe ya isa bangon arewa. Ya shugaba ta, ki sani cewa babu wani mahaluki daga cikin aljanu ko bil adama da ya isa ya je waɗannan wurare a cikin lokaci kaɗan, sai wani aljani guda ɗaya da ake kira Markahul Sabus. Yanzu haka shi wannan aljani na can a tsare a cikin fadar Sarki Lu'manu na birnin Tehran, a cikin wani kurkuku da ke ƙarƙashin ƙasa, a ɗaɗɗaure da sarƙar tsafi a cikin wata battar farin ƙarfe. Ita kuma battar nan an sa ta a cikin akwatin bakin ƙarfe. Akwatin bakin ƙarfen kuma an kulle shi da ƙaton kwado wanda ba shi da mabuɗi, sai dai a sare shi da wata takobi da ake kira Sarjis. Ya shugaba ta, ita ko takobin Sarjis mallakar wani tsohon dodo ne da ke cikin ƙarshen jejin Kalkim, jejin da saboda tsananin masifar wannan aljani da ake wa laƙabi da Mogulus, masana tarihi sun kiyasta shekarun Mogulus da cewa akalla za su kai 334. Duk shekara na haihuwar 'ya'ya 3000. A halin yanzu jejin Kalkim a cike yake da iyalansa, ko ina su ne babu masaka tsinke. Duk duniya babu wanda ya san yadda za a iya kiyaye dokokin shiga wannan jeji a fita lafiya, sai mahaifinki Boka Jisha. Saboda haka ina mai shawartar da ku kai wannan buƙata ga mahaifinki, shi kaɗai ne zai iya taimakawa ku mallaki aljani Markahul Sabus. Ko da Lubumas ya zo na azancansa, sai Elisa da Jafar suka kawo goron numfashi suka aje. Elisa ta ƙara dubansa ta ce, ya kai Lubumas, ina son ka gaya min dalilin da yasa aka kulle aljani Markahul Sabus a cikin akwatin ƙarfe. Ko da jin wannan tambaya sai Lubumas ya nisa ya ce, ya shugabata, kin yi min tambayar labari mai tsawo, to amma zan yi ƙoƙari na gajarce miki labarin a cikin koda sa'a 5 ne. Sai ku saurara don ku ji wannan labari mai cike da al'ajabi. Fiye da shekaru 15 baya, Sarki Lu'manu na birnin Tehran na da wata zabgegiyar kyakkyawar mace da ake kira Fatisa. Saboda tsananin kyawunta ake zaton cewa ba mutum bace zalla. Wasu sun ce ruwa biyu ce, ana zaton ubanta mutum ne uwarta aljana. Wasu kuma sun ce a'a, ubanta ne aljani uwarta mutum. Har yau dai babu wanda ya tabbatar da gaskiya al'amarin. Bayan Sarki Lu'man ya auri Fatisa tsawon shekaru 4 ba samu haihuwa ba, Sai al'amarin duniya suka caɓe masa, domin ba shi da burin da ya fi ya samu magaji. Yayin da tunani da bakin ciki suka yi masa yawa, sai tara dukkanin bokayensa ya sanar da su halin da yake ciki, kuma ya nemi da su share masa hawaye. Gaba ɗaya bokayen aka rasa wanda zai ce wani abu a wajen tsawon ɗan lokaci. Daga can sarkin bokayen ya ce, ya sarkin duniya, hakika ka zo mana da babban al'amari, amma abin da nake so da kai shine ka ba mu kwanaki 3 mu je mu yi nazari, lalle ba za mu dawo nan ba sai da hanyar biyan buƙata. Ko da jin haka sai fuskar sarki Lumanu ta faɗaɗa da murmushi ya ce, to shikenan, ku tafi, na sallame ku, zan kasance mai sauraron ku nan da kwana 3. Nan take suka watse suka bar sarki zaune shi kadai a turakarsa yana nazarin al'amarin a ransa. Da kwanaki 3 suka cika, sai sarkin bokaye da tawagas suka dawo ga sarki. Bayan sun kwashi gaisuwa sai sarkin bokaye ce, ya mai duniya, gaba ɗayan mu mun duƙufa wajen bincike bisa samun biyan bukatarka, amma ba mu kai ga samun mafita ba sai abu guda. Sarki Lu'umani ya gyara zama ya ce, ina sauraro, maza ka faɗi mafitan nan. Idan har kana so ka samu biyan buƙata, sai an je kogon Zuhurum an samo tsumin dodo Kiryanu ka sha, sannan matarka za ta samu juna biyu. Ya kai wannan sarki, ka sani cewa daga nan zuwa kogon Zuhurum tafiya ce ta shekara 112 ga basamu gwarzon saurayin aljani mai takama da ƙarfi da samartaka. Haka kuma ka sani cewa shi dodo Kiryanu shiryayye ne, babu wani sihiri ko ƙarfi da zai tasiri a kansa face hikima da dabaru. A iya binciken mun duk duniyan nan aljani ɗaya ne zai iya gajarce wannan tafiya a maimakon shekara 112 yayi kwana 112. Ba wani ba ne sai aljani Markahul Sabus. Shi wannan aljani shine mafi kyau daga cikin samarin aljanin duniya. A halin yanzu yana kan tsakiyar balagarsa, domin shekarunsa na haihuwa ba su wuce 640 ba. Saboda ƙarfinsa da hikimarsa ake masa laƙabi da Abul Hikima, wato baban hikima. A tarihin rayuwarsa bai taɓa sa buƙata a gabansa ba ta gagare shi. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa na tuntuɓi wannan aljani kuma ya amince zai je kogon Zuhurum ya ɗebo maka tsimin dodo Kiryanu, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin shine ba zai faɗi ladansa ba har sai ya zo da wannan tsimi. Ko da sarkin boka ya zo na azancansa, sai sarki Lu'man ya shiru bai ce komai bai shiga tunani. Daga can sai ya dubi sarkin boka ya ce, ni ma na amince, amma sai idan Markahul Sabus ba zai nemi raina ko mulki na ba, amma ko me yake so zan bashi. Kuma ina so ku gargaɗe shi da cewa idan ya kuskure ya saba da umarni na, zan sa shi a cikin kurkukun da ba zai taɓa fitowa ba har iyakar tsawon rayuwarsa. Sarkin bokaye da jama'a sana jin haka suka yi zugum cikin jinjina al'amarin. Daga can sarkin boka ya ce, ya mai duniya, ai masu iya magana sun ce ciniki baya yiwuwa sai ga wuri ga kaya. Bari na kira Markahul Sabus don ku yi yarjejeniya tsakaninku. Kai daidai sarkin boka, sarki Lumanu ya faɗi yana mai yin murmushin samun nutsuwa. Nan take sarkin boka ya fito da wani ɗan ƙaramin kaskon tsafi, ya sa itatuwan turare a ciki, ya kunna musu wuta. Wani irin jan hayaki ya fara tashi. Kawai sai ya shiga kiran sunan aljani Markahul Sabus, yana yi masa kirari da cewa, ya sadaukin aljanin duniya, kai ne jarumi uban jarumai, kai ne Abul Hikima mai biyan dukkan buƙata, ya kai ruwan teku mai girgiza duniya, ya balbalin wuta mai ƙone jeji, kai ne girgije mai sanya inuwa ga mabukaci, fito da izzarka da kwarjininka gaban sarkin duniya. Sarkin boka yana gama faɗin haka sai garin gaba ɗaya so ya launi. Hadari ya gangamo, aka fara walƙiya da tsawa, kai kace ruwan sama ne zai kece. Daga can sai aka ga ƙasa ta tsage a tsakiyar fada sarki Lu'manu, wani gabjejen aljani mai cika sura da kwarjini ya bayyana. Bambancinsa da bil adama abu biyu ne kawai: yana da fuka-fukai a kwiɓin cikinsa hagu da dama, sannan yana da doguwar jela wadda saboda tsawonta har sharar ƙasa take idan yana tafiya bisa turba. Aljanin ya dubi sarki Lu'manu ya rusuna ya kwashi gaisuwa, sannan ya juya ga sarkin boka ya ce, gani na amsa kira, akan me ake nema na a yanzu? Sarkin boka ya miƙe tsaye ce, ya kai Markahul Sabus, kai sani cewa ban kira ka nan ba sai domin buƙatan nan ta sarkinmu da na shaida maka. Sarki ya amince da sharaɗin da ka gindaya bisa abu biyu. Ya ce idan har ba za ka nemi ransa da mulkin, ko me kake so zai baka, amma idan ka bijire umarninsa zai saka cikin kurkukun da har abada ba mai iya fito da kai.
Ko da jin wannan batu sai Markahul Sabus ya tuntsire da mahaukacin dariya wadda ta sa fadar gaba ɗaya ta hau girgiza har sai da ya shiru, sannan wuri ya tsaya cak. Ashe har akwai wani bil'adama da yake tunanin zai iya kama ni ya tsare. Ya kai wannan sarki, haƙiƙa kayi babban kuskure, domin ni ne gagarau uban kangararru. Gaba ɗayan sarakunan aljanu ma sun rasa yadda za su yi da ni, balle sarakunan bil'adama. Abin da nake so da kai ya wannan sarki, kawai mu tsaya bisa alƙawari, banda tunanin nuna isa ko iko. Ko da jin haka sai sarki Lu'man ya murmushi mai nuna yadda da kai, ya nuna aljani Markahul Sabus da ɗan yatsa ya ce, kai wannan aljani, ina mai ja maka kunne da kake yi bil adama, domin hatsabibancin mu yafi naku. Ka sani cewa duk yadda kake tsammanin mu mun wuce haka. Na rantse da darajar karagata, idan har ka kuskura kai ba daidai ba, zaka ga iko na kuwa. Sa'ad da sarki Lu'man da aljani Markahul Sabus ke wannan cacan bakin, tuni cikin bokayen na ya ɗoruwa. Banda sarkin bokayen babu wanda jikinsa bai kama kirma ba dan tsoron kada Markahul Sabus ya halakar da garin gaba ɗaya. Ba zato sai Markahul Sabus ya tuntsire da dariya ya ce, ai shikenan, lokaci zai bambance komai. Yanzu me kuke buƙata da ni? Sarki Lu'man ya sake murmushi a karo na biyu ya ce, buƙata ta da kai kawai ka tafi zuwa kogon Zuhurum ka ɗebo min tsumin dodo Kiryanu ka kawo min. Da zuwan ka zan biya kowace irin buƙata ka furta. Aljani Markahul Sabus ya murmushi ce, na amince, kuma yanzu nan zan tafi zuwa biyan bukatarka, ba zan dawo ba sai bayan kwana 112. Markahul Sabus na gama faɗin haka sai ga matar sarki Fatisa ta shigo cikin fada tare da kuyangi suna take mata baya. Da shigowa ta tai arba da aljani Markahul Sabus. Nan fa suka kura juna ido har sai da ta je ta zauna dab da sarki Luqmana tana wajensa. Shi kuma Markahul Sabus idanunsa na tsaye a kanta ko kiftawa baya yi. Tuni ya tafi duniyar begenta saboda tsananin ɗimaucewa da kamuwa da santa. Bayan Fatisa ta zauna sai ta dubi sarki cikin murmushi ta ce, wannan kuma waye daga cikin bokayen duniya? Sarki ya murmushi ya ce, ai wannan ba bako ba ne kuma ba mutum ba ne, aljani ne. Markahul Sabus kenan. Shine wanda zai yaye mana bakin cikin da ya addabi rayuwarmu na rashin samun magaji. Fatisa ta sake duba zuwa ga Markahul Sabus ta yi murmushi ta ce, kai amma wannan aljani da kyau yake. Ko da jin haka sai Markahul Sabus ya ji farin ciki ya lulluɓe shi, bai san sa'ad da ya maida mata da martanin murmushi ba. Sannan ya ce, na rantse da darajar iyayena kaf iyakar yawo na a duniya ban taɓa ganin mace mai kyawun ki ba wallau a cikin mutane ko aljanu. Cikin fushi sarki Luman ya dubi Markahul Sabus ya daka masa tsawa ce, ya kai wannan aljani, ka sani na sa hijabi tsakaninka da matata, ba kai ba ita. Ban kirawo ka nan don ku hira ba, na umarce ka da ka bace min daga ni. Rufe bakin sarki ke da wuya, aljani Markahul Sabus ya ɓace yana mai kyalkyala dariya tare da yau Fatisa sallama ta hanyar ɗaga mata hannu. Daga nan sarki ya sallami bokayensa da sauran jama'a, kowa ya watse. Al'amarin aljani Markahul Sabus kuwa, tunda ya bar fadar sarki Luqman ya kasa samun sukuni sakamakon tunanin al'amari guda biyu da suka addabi zuciyarsa. Abu na farko shine wannan gagarumar tafiya da zai yi zuwa kogon Zuhurum dan ɗebo tsumin dodo Kiryanu. Tabbas ya san cewa wannan tafiya ba ƙaramin haɗari gare ta ba, domin bai taɓa yin tafiya mai nisan ta ba, kuma ya san cewa akwai abubuwan haɗari akan hanyar waɗanda ka iya jawo asarar rayuwa gaba ɗaya. Tun Markahul Sabus na yaro ƙarami yake jin labarin Dodo Kiryanu a wurin tsofaffin aljanu. An tabbatar da cewa Dodo Kiryanu ya sha jinin aljanu sama da 40,000, bil'adamu kuwa ba a lissafin su. Da yawa jarumai da sadaukai sun rasa rayukansu wajen ƙoƙarin zuwa kogon Zuhurum don ɗebo tsumin Dodo Kiryanu. Shi dai wannan tsimi an ce yana da sihiri 70,000, kuma ba a shansa sai an san ɗaya daga cikin sihirinsa sannan a sha da wannan niyya. A halin yanzu sihiri ɗaya aka sani daga cikin guda 70,000 ɗin, wato sihirin samun haihuwa. Sauran sihiran kuwa babu wanda zai iya sanin su face wanda ya karance littafin kundin tsatsuba. Bayan aljani Markahul Sabus ya yi dogon tunani sai yanke shawara ya koma gida ya sanar da mahaifiyarsa wannan gagarumar tafiya da zai, ko ta taimake shi da abin da zai kiyaye kansa daga abubuwan haɗarin kan hanya. Nan take Markahul Sabus ya juya da baya ya nufi ƙasarsu. Tsakanin birnin Tehran zuwa garinsu tafiya ce ta shekara 40.
Amma a cikin sa'a 4 da 'yan daƙiƙu kaɗan Markawul Sabus ya shafe ta. Yau shekaru 2 kenan rabon Markawul Sabus da gida, tun sa'a da ya ban kwana da mahaifiyarsa kan cewa ya tafi neman aure ba zai dawo ba sai da mata. Mahaifin Markawul Sabus ne wazirin sarkin garin nasu, kuma ya mutu shekaru 150 baya. Samaratu mahaifiyar Markawul Sabus tana zaune a farfajiyar gidanta. Kuyangi sun zagaye ta suna bata labarai masu daɗi dan ɗebe mata kewa tunanin ɗanta. Sai kwatsam suka ga Markawul Sabus ya bayyana gaban su. Cikin tsananin farin ciki Samaratu ta miƙe zumbur ta ruga gare shi, suka rungume juna suna kukan murna. Bayan sun nutsu sai ta janye jikinta daga nasa, ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga komai ba. Ya kai ɗana, ina surukata? Ashe ba mun rabu akan cewa ba za ka dawo ba sai da matar da za ka aura? Markawul Sabus ya jinjina kai ya ce, kin yi gaskiya ya ummina. Hakika na gano matar da ta dace da ni, amma mallakar ta daidai yake da tashin yaƙin duniya. Ba tare da bata lokaci bai kwashe labarin Fatisa matar Sarki Lumanu ya zayyana mata, da kuma batun zuwan sa kogon Zuhur. Da ya kare sai ya ce, yake ummina, ki sani cewa na ayyana a zuciyata babu abin da zan biɗa a wajen Sarki Lumanu a matsayin ladan aikin da ne masa face ya sallama min wannan mata tasa. Idan ku yaki, zan sace ta na taho da ita na daura mana aure. Na rantse da darajar sarautar gidan nan, na kamu da matuƙar son Fatisa sanda ba zan iya rayuwa ba sai da ita. Ki sani cewa ban dawo gare ki ba domin komai ba sai dan ki taimaka min da shirin da zan kare lafiya ta yayin wannan tafiya, domin na san kin gaji sihirai da dama a wajen mahaifina. Sa'ad da Markawul Sabus ya zo na zancensa, sai Samara ta shiru game da sun kui da kai ƙasa, bata ce komai ba tsawon lokaci. Daga can sai ta ɗago kai ta dubi ɗan nata, idanunta cike da ƙwalla, ta ce, ya kai ɗana, a cikin duniyar nan kaf babu abin da nake so sama da kai, kuma komai ka buƙata gare ni in dai ina da shi sai na baka. Ka sani cewa wannan buƙata taka daidai take da buƙatar musunci a cikin ruwa, ma'ana idan ya jefa ko masa bai san abin da zai kamo ba. Tabbas zan taimaka maka kuma zaka samu nasarar ɗebo tsumin dodo Kiryano, amma ina jiya maka sharrin Sarki Lu'manu. Lalle wannan mutum ba ƙaramin hatsabibi ba ne, domin yana iya sarrafa aljani kamar yadda ake sarrafa ƙwaya hatsi a turmi. Ba ni da wani sihiri da zan iya kare ka daga sharrinsa. Hakika idan ka kusanci matarsa sai ya ɓoye ka a cikin kurkukun da ba mai iya fito da kai. Kaga ko idan haka ta faru, shikenan an raba ni da kai har abada. Ina mai baka shawara da ka cire sanfatisa daga ranka, ka sake fita neman wata. Ka sani cewa duniya fa na da faɗi, babu mamaki ka gano wata wadda ta fita a wani ɓangaren na duniya. Yayin da Samarar ta zo na zancanta, sai Markawul Sabu zai murmushi ya ce, yake ummina, ki daina tsoron komai, ki sani cewa ni Markawul Sabus na kai wani matsayi da ba kya zato. Ina tabbatar miki da cewa babu wani bil adama da ya isa sarrafa ni yadda yake so a doron ƙasa, sai dai dan uwana aljani ko kuma irin su dodo Kiryano. Ne miki alƙawari babu abin da Sarki Lumani zai iya mu. Ke dai kawai yanzu ki taimaka min na je kogon Zuhurum na dawo lafiya. Samaratu ta yi ajiyar numfashi ta ce, to shikenan, ai an ce ba a ƙwace wa yaro garma, amma wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Yanzu ka zauna, zan tafi jeji na samo waɗansu ganyayyaki da saiwoyi waɗanda zan jiƙa su su kwana a tsime, sannan ka shanye. In dai ka sha waɗannan saiwoyi da ganyaye, babu wani haɗari da zai same ka yayin wannan tafiya. Al'amarin dodo Kiryanu kuwa ba ni da wata dabara a kansa, sai dai hikimar ka ta ƙwace ka. Da jin haka sai Markawul Sabu zai murmushi ya ce, na san da haka kuma na amince, ke dai kawai ki tafi aiwatar da naki shirin. Kafin ya gama rufe bakin sa tuni Samarar ta ɓace. Bayan kamar sa'a biyu sai ga Samarar ta dawo ɗauke da wasu ganyayyaki da sauyoyi iri-iri birjik, wasu ma babu wanda ya taɓa ganin irinsu a garin. Da zuwa ta sa aka ɗauko mata wata katuwar kwatanniya ta zuba a ciki, sannan ta kawo ruwa ta zuba a kai. Zuba ruwan ke da wuya sai ganyayyakin da saiwoyin nan suka hau narkewa suna ta farfasa, kai ka ce kwatanniya a ƙarƙashin wuta take. Nan take ta kawo murfin kwatanniyar ta rufe, sannan ta dubi Markawul Sabus ta ce, ya kai ɗana, je ka abinka kai barci dan ka samu hutu daga nan zuwa asuba. Zan zo na tashe ka dan ka zo ka sha wannan tsumin nawa. Ba tare da wata gardama Markawul Sabus ya tafi zuwa ɗakin sa ya kwanta ya ta sharar barci.
Har da munshari saboda gajiyar tafiya. Asubahin farko Samaratu ta tashi Markawul Sabus suka tafi zuwa tsakar gida inda aka ajiye kwatanniyan nan. Da zuwa ta dube shi tace, maza ka ɗauki kwatanniyan nan ka shanye abin da ke ciki. Nan take Markawul Sabus ya ɗaga wannan ƙato kwatanniya da hannu biyu wacce nauyinta ya wuce ƙarti 100 su iya raba ta da ƙasa. Kawai sai ya kafa a bakinsa ya kwankwaɗe ruwan ciki. Gaba ɗaya zuƙa uku yawa ruwan a bakinsa ya ƙare. Markawul Sabus ya ajiye kwatanniyan nan sannan ya gyatsa. Faruwa hakan ke da waya ya ji gaba ɗaya jikinsa ya ɗau ɗumi kafin a jima zufa ta lulluɓe shi tamkar ruwa ake kwara masa. Nan da nan gumin jikinsa ya malala a ƙasa ya taru. Inda bil adama zai faɗa cikin gumin sai ya nutse a ciki ya ji kamar kogi ya faɗa. Bayan gumin jikin nasa ya kafe, sai kuma ya ji wani irin sabon ƙarfi ya shige shi, tamkar zai iya ɗaukar duniya bisa tafin hannunsa. Markahul Sabus ya yi girgiza ya daka tsalle gami da kururuwa wadda ta farkar da duk mutanen garin gaba ɗaya. Kowa ya tashi a firgice daga bacci. Kawai sai ya dubi mahaifiyar ta sai ce, ya ke ummina, hakika kin yi min kyakkyawan shirin da zan iya tunkara komai da kowa. Ina mai godiya a gare ki game da miki sallama cewa ni zan tafi zuwa ga neman biyan bukatata, kuma na ɗauki alƙawarin cewa ba zan dawo gare ki ba sai da matata Gimbiya Fatisa. Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo Samaratu ta rungume Markahul Sabus tace, ne maka fatan nasara ɗana, lalle zan kasance cikin rashin kewa da tsananin begenka har sai na ga dawowarka. Nan take Markahul Sabus ya ban kwana da mahaifiyarsa, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya sama ta bi shi da kallo tun tana iya hangensa har ya kule a cikin sararin samaniya. Markahul Sabus ya sha gwagwarmayar gaske a dazuzzuka da yawa kafin ya isa kogon Zuhurum, domin sai da ya ɗauki ba daɗi da mugayen aljanu iri-iri da kuma dodanni. Sai da ta kai cewa ya yi jinyar rashin lafiya sau 65, amma ko kaɗan bai tsaya da yin tafiyarsa ba. Ma'ana har ya isa kogon Zuhurum yana fama da rashin lafiya sakamakon raunukan da ke jikinsa. Shi kansa ya fitar da ran rayuwa, amma bisa mamaki sai ga bai mutu ba. Lokacin da aljani Markahul Sabus ya dara a bakin kogon Zuhurum tsakiyar dare ne. Don haka Dodo Kiryan da iyalansa na kwance a cikin kogon suna barci. Kogon Zuhurum na da matuƙar tsawo, faɗi da kaurin gaske. Ƙofar shiga kogon zagayayya ce, kuma an rufe ta da wani ƙaton mulmulallen dutse. Babu mai iya janye wannan dutse face Kiryanu ko kuma matarsa wanda ake wa laƙabi da Mashamu. Sa'ad da Markahul Sabus ya iso sai ya iske wannan mulmulallen dutse a bakin kogon. Abinka da mai takama da ƙarfi sai kama dutsen da hannu biyu da nufin ya ɗauke shi. Ko da ya cicciɓa da niyyar ɗagawa sai ji kamar yana shirin ɗaukar sararin samaniya ne. Take ji kamar jijiyoyin hannunsa za su tsitsinke. Ba shiri ya saki dutsen ya koma gefe guda ya tsaya na mamaki. Daga can sai ya sake komawa ya daɗa jarraba a karo na biyu. Abin da ya faru da farko shine ya sake faruwa. Kai sai da Markahul Sabus ya jarraba ɗaukar dutsen nan sau 7 yana kasawa. Al'amarin da ya matuƙar tayar masa da hankali kenan, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Nan da ya tsaya yana tunani ya ce a ransa, ba ni da wata dama da tafi yanzu, domin a yanzu ne Dodo Kirya nake yin barci. Inda na samu damar shiga kogon da sai na sato tsuminsa salin alin ne tafiya ta ba tare da ya ganni ba. Amma idan na kuskura gari ya waye ya arba da ni tawa ta kare. To yanzu ya zan yi tunda dai ba ni da ikon shiga kogon? Me ya kamata ne don kuɓuta daga sharrinsa? Wata zuciyar ta ce da shi, kawai ka tafi cikin wannan jejin ka buya a wani wurin har zuwa wani daren sannan ka dawo. Babu mamaki kai sa'a ka tarar ya bar ƙofar a buɗe. Ai masu iya magana sun ce ba kullun ake kwana a gado ba. Yau da gobe tafi ƙarfin wasa. Dole ne wata rana ya mance da rufe ƙofar. Da wannan shawara ko Markahul Sabus ya aiki, amma sai da dare 7 ya shuɗe bai taɓa zuwa ya tar da wannan ƙofa a buɗe ba. Kullum jiya yau. Nan fa hankalin sai ya ƙara dugunzuma. A wannan dare ne kasa tafiya, ya tsaya na shawarwarin abin da zai fishe shi. Shi kan ya tabbatar da cewa tun da ya zo wannan wuri ba zai koma ba sai da tsumin Dodo Kiryano ko kuma ya rasa rayuwarsa a wajen. Haka da ya ci gaba da tunani iri-iri har asuba ta doso kai. Nan take yanke shawarar ya samu wuri ya ɓoye nesa kaɗan inda zai riƙa hango kogon. Da zarar ya ga Kiryano ya fita sai je ya shiga ya ɗebo tsumin ya kama gabansa. Markahul Sabus ya tashi sama ya tafi can nesa kaɗan Zuwa kan wasu bishiyoyi masu yawan ganyayyaki da duhuwa, ya haye kai ya ɓoye yadda yana iya hango bakin kogon Zuhur. Yana lallaɓa har gari yayi shar, rana ta fara hodowa. A lokacin da ya gengedi ya fara ɗibar markahul sabu sakamakon gajiya bisa doguwar tafiyar da ya sha a baya ta tsawon kwana 112. Tun sa'ad da ya baro gida kawo zuwa yanzu bai rintsa ba. Lalle ku akwai tarin bashin bacci a kansa. Ba zato sai bacci ya sace shi, ya ta kwarara barci abinsa, bai san abin da ke faruwa ba.